Soyayya ce ni da ke na ɗauko, zuciya ta kin ɗano tarko. Baya ke a zuciya ke ce ta farko, zan baki kulawa 'yan mata ko zan yi dako. Tun haɗuwar mani da ke a ranar farko, sanki ya shiga raina, masoyiya ke zan yi rako. Duk inda zaki je zan je ko tangarko, da ke zan zaga hutawa a ƙarshen mako. Karki yi tunanin zan yi wa wulakanci a gare ki, kasancewar ki yar aiki a gidanmu na ganki. Kina kula da iyaye na, kina musu kirki, da me zan biya ki? Tabbas sai dai in aure ki. Ladabi da biyayya zai wuya a san me halayen ki, ba za na bari ba wani gefe yau auren ki. Ke ma mace ce tamkar saura, ba na gudun ki. Daɗin muryar ki ta sauya min duka tunani, kyawun fuskar ki ta sa ni tsakiyar ruɗani. Balarabiya ce ko Indiya, ki bani bayani. Ke ce matar aure na, tabbas ke zannuni. Na yau zaɓi na, na san ne aiki da ma'auni. Komai dokin haɗa ilmin boko da na addini. Ba mai kushe ki wallahi samsam baki da muni. Tafiyar ki a hankula sawa yanki akwai mizani. Ke ce son kowa kyan wanda samsam bai samu ba. Dukkan maƙiyanki da su zan ɗaura ɗan bargaba. Ba mai zagin ki a gabana ba za na bari ba. Balle maluka ranar ba zan ki kisan kayi ba. Ko zan koma kwanan bursun ba zan damu ba. Na ba da raina fansa akan ki ban ma sani ba. Duk na zauce ba ma abin da ba za na iya ba. Zan iya komai akan ki mai suna ba da na sani ba. Jafar ya kasai.